Yana faɗar irin waɗannan al'amura don sanar da bayansa, jama'arsa, muminai ‘yan uwansa, su zama mutanen kirki, su zama adalai, kada su rabu da Allah a kowane irin hali. Yayin da ba mutane zama na cewa neman kuɗi halal ne, amma ya za a kaucewa haramun, a kaucewa kuma riƙon ya riba. Kada mutum ya je ya siyo kaya dubu ɗai ɗai, ya zo ya ce 2,500 biyar ya saya, kuma riba yake so a bayi, wannan ba riba ba ce. Ya kamata ya sauƙaƙa wa kansa, ya sauƙaƙa wa waɗanda suke za su saya. To, manzo Allah ya sallah da mutum 12, waɗanda ta zama na wasu kan ce da gaskiya waɗannan juma'a ta wajaba. A lokacin sai ya zama na cewa yana huɗuba, sai fatake suka dawo, sai mutane duk suka tafi gurinsu neman abinci, sayan abinci da sauransu, kamar yadda za mu tara gaba. Na'am.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Misali gaba ɗaya ne suka tafi yayin da in zamana ina kuɗuba ne, sai suka tarwatse suka tafi wajen ciniki. Saboda haka Allah ya ce wa idza ra'aw tijaratan, in suka ga ciniki na hawan ko kuma wani wata shagala, in faru ilaiha, sai su watsu zuwa gare ta, ma'ana cinikin. Kamar yanzu ana kuɗuba sai aka ce ga tebur ta tsaya ana raba buhuhunan shinkafa manya-manya. To sai ga masallacin waɗanda za su daure su haƙura a sallar suna da wuya. Wai su shagala su bar ka sai su ƙa'iman su bar kana tsaye kai kaɗai. Wannan ba komai, sai manzo Allah sallama ya tsaya suka ci gaba da sallah da waɗannan, aka kuma kammala sallah. To shi ne wasu kan ce juma'a ta halatta da iya mutum 12 ma a iya yin ta. Na'am.
قل ما عند الله خير.
Gaya musu abin da yake daga Allah, ma'ana arzikin Allah, kuɗin Allah ne, dukiyar Allah ce, kadara komai nasa ne, shi ya halicce shi ya kagar da shi. To wannan shi ne ya fi alheri da tafiya cinikin da kuma zuwa wata shagala daban. Saboda haka bai kamata ku bar sallah ba. To da wannan tabarin ya zama na cewa ba za a yi sallah ba sai an yi huɗu ba. Da a lokacin sallah ake yi kafin a yi huɗu ba. To daga nan sai aka hana, kuma sai nasi sunna ta ajiye sai an yi huɗu ba a yi sallah. Babu wani sahabi da zai yadda bai sallah ba ya bari ya tafi neman kowane irin abu ne a duniya, ko da yunwa ce za ta halaka shi. Na'am.
والله خير الرازقين.
Wallah Allah shine wanda yake yawaita alheri da arzikinsa. Wato da abin da ka samu Allah ne ya baka, abin da ko baka samu ba Allah bai kaddara maka cewa za ka same shi ba. Saboda ka yi haƙuri, ka yi dogaro a gurin Allah, wato nan ake samun arziki, nan kuma fa'ida take, nan falala take. Saboda haka kaucewa da ta ƙarfi ko ta dabara ka samu wadata, in ka same ta kuma ta yiwu, wannan istidraji ne, Allah ya kiyaye mu. Idan suka bar ka ƙa'ima sai kulma inda lagaya musu abin da yake Allah minal, wato na daga riba da samun alheri, shine ya fa alheri minal lahawi da shagala wa minal tijarati ko kuma saye da sayarwa. Wallahu khairur raziqin, arziki na gun Allah. Idan ya azurta ka kenan, ka duba ga yadda ya azurta gyaɗa. Ƙwaya ɗaya za ka sa, idan ta fito ‘ya'ya sun fi 100 a gindinta ko sun fi 20. Ka duba yadda azurta gero, ka zuba kara ɗaya ne zai tafi, amma kan sai yi ma ƙwaya wajen 100 ko yi ma ƙwaya 30 misali. Ka duba yadda azurta dawa, duk wannan arzikinsa ne. Kuma a ciki ɗin kowanne sai wanda Allah iya ɗaya idan shi ne zai yi. Idan dawa ce haka wadda Allah ya da idan shi kenan, wadda ba za ta ido ba tun daga ƙwayarta, tun tana so su wata har a shafe a cafe ta, Allah ya kaddara za a shuka ta amma ba za ta yi 'ya'yan ba. Shi ne sai ta tafi ta tafi, ka gama baɗa takinka da komai, Kana tunƙaho, kana taƙama, sai zama duk sanda za a girbe taka ba ido. Allah kiyaye mu. Na'am.
سورة المنافقين مدنية وهي 11 آية.
Na'am, Allah kiyaye mu. Sura ce da ake ambatan kissan munafukai a cikinta. An saukar da ita a Madina. A lokacin Manzon Allah sallama da izo ya hau mumbari ya tsaya, bai gaba ba, sai da aka jima sai i gaba. To bai taba haka ba, sai manzo Allah sallama da ya gama sallah, sahabai kan a gama sallah sahabai suka tambaye shi sako mun ga gashi gashi, saboda duk abin da manzon Allah yi su ibada ne a gurin su. Sai sun ji kuma in ba ibada ba ne daga nan su sani, in ibada ne su ɗauka. Ya ce Ubangiji na ne ya turo mala'ika Jibril ya ce a gaishe ni, ya ce in tahi munafukai daga cikin masallacin nan. Saboda haka sai mala'ika ya gaya masa wane ɗan wane munafiki ne. Sai maza ya ce wane bin wane kun anta munafiqu. Sai ga can ya tashi zaro zaro sai yi waje. To ai bayan wannan magana bai san me zai biyo ba, ya iya konewa a gurin. Can can sai ya fita, sai da aka tashi munafiki 70 daga cikin masallacin. Sannan maza Allah sallallahu munafici ba kyau. Wani zai haɗa a munaficin akwai cin amana, akwai gulma, akwai ƙarya, akwai ƙazafi, akwai yaudara. Duk sai ta zo ta tare da munaficin. Mutum ne ya amince ma, kai ka amince masa. Duk abin da ya dame ka, in ka zo ka ce kaji kaji, zai ce a wannan ai ba komai, a yi haƙuri a bari, ai ya wuce shi kenan. Sai ka ji zuciyarka ta nutsu, ka samu nutsuwa, hankalinka ya kwanta. To munafiki idan ka zo ka gaya masa haka, kuka ka amince masa, sai ya koma sai ya zaɓi wancan mutumin kuma ya ce ga abin da wane wane ya zo yake da ni. Kaga munafiki kenan. Ko kuna tare da shi ka amince ma, kana ganin ya amince ma, idan wani abu da zai cuce ka yana nan yana kallon ka da abun, ba zai gaya maka yadda za ka gyara abun ko ka kauce, ko a kan ‘ya'yanka ko a kanka, sai in shiru. To munafiki kenan. Kuma har ila yau akwai munafici wani da matarka zai yi, baka sani ba. Allah ya kiyaye. Haka nan wani isa Hausa da Allah ya tona masa asiri akan haka. Mata ya halal, Allah ya ba mu aljanna da ita. Sai ta ajiye ta ce kaji kaji wane ya damu. Ya dame ki? Ya damu. Ta ce to ba komai. Ya za a yanzu? Ce a'a, ai sai ka yi izini zan ba shi dama. Ya ce to na ba ki izini. Ta ce to shi kenan. Abokai ne ba sa rabo, kuma gun aikinsu ɗaya. Wannan ina aikin dan munafici ne ka wannan faɗi wannan. Wannan ina aikin dare, wannan ina da rana. To shi mai na ranar shi yake munafurta mai na dare. Shi ne nan shi ce to zan ba shi dama, in na ba shi zan gaya wancan to yau zai zo. Munafiki ya da sayan ɗan tsere. Eh, shi kenan sai ta ce, sai ta ɗan huta ce bari in je ban ɗaki. Sai ta ɗan kamo ƙofa, ya ta tafi tana zuwa, shi kuma dama ya zo ya hau sama. Yana zaune a biyu ƙofar gida, ya zo ta ajiye buta. Ya tabbata yana ɗaka kenan, shege azzalumi. Yana ɗaukar buta ya shiga, yana buɗawa, shi kenan shiga sai kuma ya kawo hannu zai runguma, sai ka ce matarsa. Sai ya ce, a yau ni ne ba ita ba ce. Wani raba in kai ne a za ka. Yaya Allah ya sa biyu ƙarfi, ya ca kuma ya riƙa tumur misali, ba ihu aka fito dai ga gida mai yawa. Da fitila wa isa karata da ka wannan ce ta jawo ma. Kaga tun daga duniya an gamu da wulaƙanci a gurin 'ya'ya, a gurin jama'ar gari, ba kima. Allah ya sauke. Munafuci ba kyau. Idan ka amince mutum, ka amince masa. Kar ka zo ka munafuce, ka gulmace, ka yaudare zuciyarka daban, amma abin da kake nufi daban a zuci. Yana daga cikin na ya faɗa addu'a da manzo Allah sallama yake yi. Allahumma inni a'udhu bika min qalilin makirin Ainahu tarayani wa qalbuhu yar'ani, in ra'a hasanatan dafanaha wa in ra'a sayyi'atan ada'aha. Ka kiyaye daga aboki makiri munafiki. Muna magana da shi, idona na kallon sa, nasa ina kallo na, amma abin da yake karanta na a zuciyarsa daban. Idan ya ga wani alheri nawa ko zai zo guna, zai kaɗar ko ya binne. Amma ina jin abin da ya zama na sharri, to yanzu zai riƙa watsa, saboda amintacce na ne, da abin da aka ji daga bakinsa gaskiya ne. Allah kiyaye mu da munafiki da munafici. Kaga can Allah ta yi gaba ɗaya zai haɗa su a jahannama. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun fara karatu da neman albarkar sunan Ubangiji mai rahama magamiya nan duniya, Ar-Rahim majiƙan bayi a keɓance. Na'am.
إذا جاء إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Yawmal qiyama.
والله يعلم إنك لرسوله. والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Na'am, kaga abin da Allah ya nuna. Idza ja'aka almunafiquna, yanda munafiqai suka zo maka, qalu, sai su faɗa, bi alsinatihim, da harshensu, khilafu ma fi qulubihim, sabanin abin da yake cikin zuciyarsu. Nashhadu, mun shaida, annaka rasulullah, cewa kai ma'aikin Allah ne. To munafici ne, a zuciyarsu ba su gaskanta ba ko ba su yarda ba, kamar yadda yake faruwa, ba su yarda manzon Allah ne ba, ko su gaskanta manzon Allah ba. Allah ba su yi sai ba shaida su ba, saboda munafukai ne. Sai ya ce me? Wallahu yashhadu, Ubangiji ya shaida. Wallahu ya'lamu, Ubangiji ya sani, ya sanar, ya bayyana cewa innaka rasulahu, kai ma'aikinsa ne. Wallahu yashhadu, Allah kuma ya shaida, ya alam, ya bayyana, innal munafiqina, cewa munafiqai, lakazibuna, maƙaryata ne, fi ma asarru, abin da suka koyi na daga cikin zakatansu, ƙarya suke. Na'am.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله.
Na'am.
إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Aka zuwa imanahum, sun riƙe ƙaryarsu don ta kange su kada a kashe su, su rantse su faɗa, amma ƙarya suke saboda tsira kare rayukansu da dukiyoyinsu da jininsu ne. Amma a zuciyarsu wannan kafircin ina nan, ina nan, don su kange ne mutane biha, da ita rantsuwa, an sabila, ga barin tafarkin Allah, ma'ana ai anil jihadi, ga barin yaƙi. Saboda su munafukai, idan manzo Allah sallama zai tafi yaƙi, to za su yi zariya suna gaba, zariya sai a zaburi doki, a girgiza mashi, a wajen da za a yi, an ce gaba za a yi. Isa sai manzo Allah ya riƙa tauriya, idan an ce gaba za a yi, to an mutu sai a yamma, ya ce yamma za a yi. Amma in gaba za a yi, suka zaburi dawakai kamar gaske, sai su maza su yi shi wa'ancan kafira, sai ga nan an taho, amma ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, mu ne a gaba da mu yunkuro juya za mu yi a guje, mu ce yaƙi ya ɓaci. To da kun biyo baya sai ku hau kansu, saboda tsabar munafici. To wanda suka yi maza Allah sallallahu alaihi, waye kuma ba za su yi ba. Allah ya kiyaye mu. Suna jinkirtar da su ga barin yaƙi a cikin su. Innahum sa'a, cewa su ya mugunta, ma kanu ya amaluna, abin sukan ce suna aikatawa. Zalika ne.
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Domin cewa su sun kafirce, sun nuna da kamar sun yi imani. Innahum sa'a ma kanu ya amaluna. Zalika bi annahum, cewa su amanu, da sun yi imani, ma'ana bilisani, da baki, sun makafaru, sannan sun ɓoye kafirci ta ƙunƙune, bil qalbi, a cikin zuciya, wanda ba su nuna shi ba. Faɗa bi Allah, sai Allah katama yimke ala qulubihim, abun zukatansu, bil kufri, da kafirci. Haka shi mai saƙo, mai saɓawa Allah, ba wanda yake jin haushi sai wanda zai hana shi bin Allah, sai wanda zai tona laifinsa, sai wanda zai faɗi laifinsa. Fahim la yafqahuna, su ba masu ganewa ba ne, ko ba za su fahimta ba Ilal imani, zuwa imani. Wa idza ra'aytuhum.
وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Na'am. Na'am. Na'am, wa idza ra'aytuhum, idan ka ga su, ajabu ajsamuhum, jikin su zai baka mamaki, li jamaliha, da kyanta, da kyakkyawan shiga, da kyakkyawan murya, da gwalangwaso da abubuwa, wai su nuna a cikin addinin suke ko suna tare da muminai. Amma idan ka ji magana, in da za ka ji magana, in ka ji magana da gare su ba kyakkyawa ba ce, kuma za ka gani ka ce saboda tsantsani da wani tawaru da kakkamewa, kai ka ce itace ne musamman da aka jingina shi haka a jikin garu, saboda ɗamewa da nuna suna Allah ne. Amma dukkansu ƙarya ne, kuma suna tsoron kulla sayatin, kowace ƙara mala'ika ne ya ƙara kafirai su halaka, suna tsoron kar a yi wata ƙara ta sauko alaihim, a gare su. Na'am. To waɗannan fa maƙiya ne, ku kiyaye su, yadda duk kuka ga su muminai ku kauce musu, saboda ba mutanen kirki ba ne, ƙarya suke yi. A zuciyarsu can akwai da sahe da sahe, binne binne, ɓoye ɓoye na kafirci.
قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allah ya la'ance su, Allah ya tsine musu, Allah ya nisanta su daga har mazakatar mu ya halakar da su. Ta yaya ya kai wa ya ake juyar da su alal imani, ga barin imani, ba da qiyamu burhanahu, bayan tsayuwar imanin, ga Allah, ga annabi, ga alqur'ani, kuma waye zai ja da waɗannan? Kuma wani abu ake nema bayan wannan? Wa iza
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
Wa iza yayin da aka ki, wa iza qila lahum, yayin da aka je da ta'alau, ku taho, manzon Allah sallama inema muku gafara, yastaghfir lakum, inema muku gafara rasulullahi, manzon Allah, da kuma sai ga suna girgiza kai, suna juyawa, ba su yadda ba, su ba za ne ba su yadda ba, ru'usun kayo kansu to aikin za ka gansu ina ne suna kangewa, ma'ana gabarin tafarkin Allah, suna kau da kai, suna girgiza, ba za su yadda manzo Allah ya musu gafara ba. Wahum kunfasu mustakbiruna, suna masu girman kai. Sawa'un alaihim.
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Sawa'un alaihim, duk ɗaya ne gare su, astaghfirta lahum, ka nema musu gafara, ko kuma kada ma ka nema musu gafara. Nan ta kore mustaqbali, kore mustaqbali har abada, har iya abadan nan gaba Allah ba zai gafarta musu ba. Lan yaghfir Allah, Allah ba zai gafarta musu ba. Allah ya kiyaye mu.
إن الله لا يهدي القوم.
Inna Allah, dan shi Ubangiji madaukakin sarki, baya shiryar da mutane alfasiqina, wanda suke masu fita da ƙar Allah. Hum
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يعقلون.
Suka zo da tsabar munafurci cewa mutanen da manzo Allah sallama yake zaune da su mutane ne masu annakiya, masu ƙazanta, masu me, saboda haka ya kore su daga gurinsa da wani bayanin cewa zan zo su riƙa zama da ni, kuma ga dukiya, su kawo dabinai, su kawo abinci, su kawo kowane irin abu. To Allah masanin sarki ya ce a'a, kar kai haka, ba daidai ba ne. Wala ne
لا تنفقوا على من عند
Su kawo suna koya cewa ku daina ciyarwa da waɗannan mutanen da suke tare da manzo Allah sallama. Saboda haka idan wani abu za su ciyar, ba za su ciyar zuwa waɗannan ba, ma'ana daga cikinsu akwai almuhajirai wanda suka ƙaura daga Maka zuwa Madina, hatta tabaru, har sai sun bar gurinsa. Wallahu walillahi kaza'inu sama da taskokin sammai da ƙasai sun tabbata da Allah, ba na kowa ba ne. Ku abin da kuke ciyarwa ba naku ba ne, kuma abin da za ku kawo gurin ba naku ba ne, na Allah ne. Saboda haka Allah shi ne mai ciyar da su. Wani bayani can za ka ga akwai zabo, sai Allah ya yi shi makaho. In ma an zuba hatsi a ƙasa bai sani ba. To sai ina kan bishiyar da yake kwana, to ba zai sauko ƙasan ba sai dare ya yi, sai rana ta yi. Idan rana ta yi, sai fara ta zo, sai ta sauka a kansa, sai ya tashi ta koma reshe. To idan ya buga reshen, sai ta tashi, ya buɗe baki, sai ta faɗa. Da haka Allah yake ciyar da shi. Eh, Allah shi ne mai ciyarwa, shi ne mai shayarwa a kowane irin nau'i da abubuwa da dama, wanda shi ne arraziqu, mai ciyarwa, mai shayarwa. Saboda haka ba naku ba ne, ba dabarar ku bace. Idan ma ba za ku ciyar da su ba, Allah zai ciyar da su. Saboda haka mu nemi ciyarwa Allah da shayarwarsa. Na'am. Amma munafukai la yafqahuna, ba sa fahimtar abin da ya kamata su fahimta na Allah. Yaquluna, suna cewa.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين.
Suna cewa idan
ولكن المنافقين لا يعلمون.
Idan muka komo da Madina, ma'ana to duk wanda yake a ciki ‘yan waɗannan tarkacen, wai za a janna, za mu fitar da su, ma'ana daga cikin Madina. Minha, daga gare ta, waɗannan makaskantan, waɗanda suke ba kowai ba, wanda suke ma suna da wani girma, to za su zama ba girma, su za su kore su zauna cikin Madina sai abin da su ga dama. To Ubangiji subhanahu wata'ala ba haka yake ba, ya riga ya yi manzon Allah ya so ni, ya kuma tabbatar Rasulullahi ma'aikinsa ne, ya kuma nuna ba ishi ba wanda isan sirrin Allah sai manzon Allah, ba wanda isan matsayin Allah manzon Allah a gurin Allah sai Allah. Sai ce to shi kenan, idan haka ne ƙarya suke, ba zai isa ba. Duk wani girma da za ka nema, wallahi izzatu jami'a, gaba ɗaya ka neme shi a gurin Allah. To ku duba wani abun sai yake wa rasuli. Kaga wajibi ne za ka yi addu'a gabatar da salatin annabi shine mabuɗinta. A wata ruwaya, idan kai salati 10 ga annabi ka roƙi Allah a addu'o'in, ka kuma zuwa tsakiya kai salati 10, ka je ka rufe da salati 10, to Allah da Allah zai amsa addu'a. Saboda haka ka yi salati 10 shine mabuɗin addu'a. Idan ka gama ka rufe da salatin annabi. Kaga Allah ta yi walillahi izzatu, dukkan wani girma ya tabbata ga Allah, sai ce wa rasulihi, da ma'aikinsa. Na'am. Haka nan kuma ga mu'minai, walakin munafukai, wayanda suke munafukai, la ya'lamuna, ba san haka ba. Ya ayyuhal ladina. Na'am. Shi kenan. To Allah ya rufa. Ka zai irin yadda Ubangiji manzo Allah ke fama da Yahudawa. Saboda haka duk wannan abin da suke yanzu ba abun mamaki ba ne. Tsinannu ne, sheggun mutane ne, la'anannu ne. Allah ya taimaki musulmi da musulunci. Yanda duk za ta kasance, Allah ka ba musulmi rinjaye da galaba, alfarman manzon Allah da Alƙur'ani. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Duk abin da yake mu cuta addinin mu Allah ya kiyaye. Allah ya mana sutura da'ima. Allah ya mana sutura da'ima. Kowa da hanyoyin sana'arsa Allah ya sa albarka. Wanda babu Allah ya hore yadda za a yi. Allah ya gama aikinmu da karɓa. Mahaifanmu da suka mutu Allah ya ji kansu. Bayan Allah da muke zama da su a wannan guri irin wannan lokaci, ma'ana har kuma Allah ya sa sun rasu, to Allah ya ji kansu. Ubangiji Allah ya sa addu'o'in da muke su same su. Kuma Allah ya azurta mu da masu yi mana addu'a. ‘Ya'yanmu Allah ka yi musu albarka, ka kiyaye mu, ka kiyaye su. Allah ka yi musu arziki. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Musibar duniya da lahira Allah ya kiyaye mu. Talaucin duniya da lahira Allah ya kiyaye mu.
Abin da zai cuce mu, cuci addinin mu, Allah ya kiyaye mu. Wannan ƙasa tamu gaba ɗayanta Allah ya kiyaye mu. Wannan jiha tamu Allah ya sa mu cikin aminci da nutsuwa da kwanciyar hankali. Hanyoyin arziki Allah ya buɗa mana su. Hanyoyin masifa da talauci Allah ya kare mu. Albarkan manzon Allah da Qur'ani. Kowa da hanyar sana'arsa Allah ya sa albarka. Wanda babu Allah ya hore da za a yi. Masu ƴan mata da za su aurar Allah ya hore da za su aurar. Allah ya sa an yi su kira malamai mata su riƙa ƴan matan wa'azi maimakon kiɗa. Albarka na Qur'ani. Su ma samarin Allah shi ya mana da su, Allah ya musu albarka. Allah ya ba su san karatun Alƙur'ani da hadisin manzo Allah sallama. Allah ya arzuta su da bin iyaye, Allah ya kiyaye mana su shagala dan albarkar manzon Allah da Qur'ani. Allah ka yi mana sura da'ima, Allah ka yi mana sura da'ima, Allah ka inganta lafiyar mu, Allah ka inganta lafiyar mu. Biya wannan salati 11. صلى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم يا عماد من لا عماد له، يا سند من لا سند له، يا ذكر من لا ذكر له، يا غياث من لا غياث له، يا كريم العفو، يا حسن التجاوز، يا كاشف البلاء، يا عظيم الرجاء، يا عظيم يا مجيد يا حي يا قيوم برحمتك يا ذا الجلال ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء. Allah ya amsa mana, Allah ya kiyaye mana, kiyaye wasa. Shugabanninmu na musulunci Allah ya musu jagora. Hanyoyin arziki Allah ka buɗa mana. Ƙofofin talauci Allah ka toshe mana su. Allahumma ftah alaina abwabal khair wa aghlaqna abwabal riqi wa qatl wa dhilli bi hurmati din wal Qur'an wa jahi Muhammadu nabiyyika abduka wa rasulika sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Mahaifanmu da suka mutu da su da nasu mahaifan da mu Allah ka yi mana gafara, Allah ka sada mu da rahamarka. Bi sirril Fatiha.